Kuɗi. To waye shi?
Ni kaina ban san shi ba. Ce mun aka yi me sunan shi? Na ma manta sunan nashi.
To ni dai bara in ga miki Jummai. Ki kula da mutanen nan na yanzu saboda 'yan iska ne. Ba wani mutumin kirki da ake shaida, ki je ki makale wani ya zo yana baki kuɗi ya zai cuce ki.
Wato kai ta nima haka buɗe baki ka ce wa 'yan iska ne.
To ba ni na san su ba, ni na san su ai, kuma ba zan gaya miki ba.
A to ba kawai ba. Cewa ne ya bani? Roƙo nai?
Na kin je za ki makale wani wanda zai cuce ki, in ya cuce ki ba abin da ya shafe ni ni. Kuma ni gaskiya wannan kuɗin akwai buƙatar su, ba nake ke ba ne wannan. Yawwa.
Kana buƙatar su?
Eh, ƙwarai kuwa. Ina buƙatar su.
Amma Tanimu ka ban mamaki wallahi. Wallahi kuɗin nan na rantsa da Allah in ka kashe in ba sai ka kwana a sel baka canza min suna. A sel zaka kwana barin.
To
Kuma wallahi ba zan yi belin ka ba, na gaya maka.
To sel baƙona ne, yau na saba shiga sel. Kawai zan je.
To ai na ce ba zan yi belin ka ba, ka je ka shiga mana. Ka gani wadda ka danga maka zarce zaka kurma zaka tafi.
To Jummai, sel baƙona ne, yau na saba shiga sel.
Na ji Yanzu a ce kai da mutumin kirki ne kana da sana'a, kaga ai ba sai na ji na nemo kuɗi na samu ba, kai da kanka zaka je ka siya masa keke.
Kuna damuna da sana'a. Ni Allah na tuba, wace sana'a na iya? Sai ku dinga damuna da sana'a. Bari in gaya miki, wallahi ko sun raga kuɗin nan ba abu wanda ya isa yana nan in darare da su wallahi.
Wallahi Tanimu, idan baka dawo min da canji ba, na rantse da Allah ni da kai ne a gidan nan, kuma wallahi in na dafa tuwo ba zan aje maka ba. Kai ma ka sani. Ka je ka cinye ka gani man.
Ke da ma. Ke da ni dai na gaya miki abin da ya ragu ba a wanda ya isa yana nan in darare da su wallahi.
Ka cinye ka gani man.
Yauwa na dai gaya miki.
Albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Ni Jummai, tun da muka to nake ganin kike cikin walwala da annishuwa. Me sirri?
Sirrin? Addu'a shi kawai. In gaya miki gaskiya?
Ina saurara.
Gaskiya. Na kamu da soyayya.
Soyayya kuma Jummai, na shiga uku? Kar ki janyo mana abin faɗi a ƙauyen nan.
Abun faɗi? Daga cewa na kamu da soyayya? Na samu mutumin da ya dace in so? Gaskiya kam ta bani.
Bari sauƙi.
A'a, bashi.
Ki bari in Allah ya sauƙi ai da ni.
To gashi. Gashi kana da ƙarfi.
Ai ba ma nauyi.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ya gida, mutan gida?
Mun ga abin alheri. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri.
To amin. Amma ni ban ga abin da ne ba. Wannan menene? Ai kin cancanci ai miki haka shi sa ne.
Ko? Ni kuma gani nake bani da wannan matsayin da za a dinga min karamci da shi. Ko da yake kai mai taimako ne. Allah ya saka da alheri.
Wannan sabo kike yanzu a karkarar nan akwai yake ni ban ga kyakkyawar mace da ta cancanta kamar ki.
Eh? Ina kan yake anan?
Gashi.
Babu.
Ah, ni ma.
To na gode sosai, bari in karasa.
Zan taka ne.
To, aka kawo ɗauka.
Wannan?
Eh.
Ah, yana nan.
A'a dai.
Mu je taka ne.
To na gode.
Ta ɗebo ruwa daga yi. Allah ya halitta. Jummai. Kullum ƙara gani. Gaskiya kina da
Wani na kyan da nake. Ni ba ban gan shi ba fa. Kai kake gani. Bari in ƙara.
To ni dai na gani. Kuma wata alfarma nake roƙa, Jummai. Duk abin da nake miki saba soyayya ce take sa nake ta waɗannan abubuwa. Gaskiya ina ƙaunar ki kuma ina ƙaunar mu zauna tare da ke. Ni so nake ki bani dama. Manya su shigo cikin lamarinmu.
So nake in kama da wurwuri saboda kin san ku kiyaye wannan idan ba da wurwuri mutum ya ba sai a zo a yi masa kafa, ko ba haka ba?
Kai, wai ina kenan yake? Kyau, kyau, kyau.
Kin ga, ni dai dan Allah ki bani amsa ta.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
A'a, kika ce ni da Allah dan maimaita mana, na dan ji daɗin wannan kalmar ne.
Na ce na zo gida banka.
Hey, hey, tsaya. Kyawawan 'yan mata. Zauna. Ku zauna, ku zauna, ku zauna mana. Ku zauna. Kowace ta samu guri ta zauna. Ku zauna. Kyawawan 'yan mata. Zan muku tambaya. Kun ji ko? Wadda duk ta bani amsa. Sai ta tafi ta je ta kai ruwanta. Kun ga ruwan gashi nan na gan shi ba magana. Ke ta so, zan fara tambaye ki. Kin san tambayar da zan miki? Ya, kina so na? Kake so na? Ɗau tulun ki ta. Sa tulun ki aka. Zo nan. Sa kayan ki ani ya kamata in kama miki. Wannan na ina ne? A wannan mai ƙwari ne. Sauraki. Ke ai ta waje na ce ta so ta so ta so. Zo mana. Ki san suna?
A'a.
Ke ai kina suna ko?
Ai ni gidan.
Munafuka ki ba suna ke ba. To ɗauki kanki tunda na fasa biyu sun tafi ki ba ruwa da ke ɗan ki tafi wurin da ki. Ko in kama miki? A'a, in kama miki.
Zan
Kira Allah ba sai kike samu ba.
Zan
Ɗora a sama ɗora a kanki.
Wayyo inna.
Na ina ne, na ina ne, na ina ne, na ina ne?
Na kasuwar Laraba.
To je ki, je ki. Ku gaida gida! Duk wanda ya ce ba suna zai sha mamaki. Sai ne wa mutum aiki. Ke, kin manta wannan? Girgire? Ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
Inna yunwa nake ji mai matuƙar yawa kuma na ga kamar yanzu kike tsinta. Sai dai tambaya ta ko dai an dafa wani ne an ajiye wannan kuma na gaba ne.
Da aka dafa aka ajiye. Wannan shashashan na aika ta je ta ɗebo ruwan ko na alwala babu a gidan nan. Har yau dai ban ganta ba kuma. Shine nake jiran ta yanzu ta zo.
Gaskiya ina ni baran ɗauki abin ɗiban ruwan je in ɗebo kawai zai fi sauƙi.
Da kanka ta yi.
To yaushe zan jira ta? Ni yunwa nake ji ba ta san me nake ji ba ita ce tun ta ƙara yawan ta ni gaskiya gwanin je in ɗebo ni dai a dafa.
To.
A haɗa wuta kawai.
To shi
Eh da na dawo kawai sai ɗora girki.
Ha?
Ramuwa cikin sauƙi.
Yawwa, Allah ya kama ka mu.
Ya haka?
Kaga yanzu sai mu rama abin da kai mana cikin sauƙi.
To wai mene muku?
Kallashi.
Au, baka ma san abin da kai mana ba?
Kallashi. Kamar mutumin kirki.
In ka manta bari mu tuna maka. Idan ma ya manta uwar ɗa ba za ta manta ba.
Wai wani irin abu ne wannan? Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri. Ni me haɗi na da ku? Ca nake ku ba ƙawayen Jummai ba ne, kuma ya za ku yi min haka?
Yanzu kenan ka tuna cewa mu ƙawayen Jummai ne, ko? Wai me muke jira?
Kawai mukaddaman
Me haka ne? Ke ke. Ba su da mutunci waɗannan. Ga bala'in yunwa. Wace irin masifa ce? Wato Mudi, abubuwan nan suna cika ni da matuƙar mamaki. Saboda ni abin ne yana ɗaure min kai. Sai in ringa ganin abubuwa suna faruwa sai ka ce a wasan kwaikwayo.
Tabbas, wannan abubuwan suna haifar da zargi da ruɗani a cikin garin nan. Musamman ma kallon da mutane suke maka na wanda za ka ba da abu da rana, da daddare kuma ka koma ka karɓe. Mutane su ne maka kallon adali, amma kuma a bayan gari ane maka kallon mugu.
Kaga yanzu sai mu rama abin da kai mana cikin sauƙi.
To wai mene muku?
Kallashi.
Au, baka ma san abin da kai mana ba?
Kallashi. Kamar mutumin kirki.
In ka manta bari mu tuna maka. Idan ma ya manta uwar ɗa ba za ta manta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata a ce mutane su yi min adalci, su kyautata zato a kaina. Bai kamata a ce ɗan adam ya dinga yanke hukunci akan abin da bai tabbatar da shi ba. In za a duba, kowa ya riga ya sani. An san a garin nan aka haife ni. Duk jama'ar garin nan sun san ƙuruciyata. A nan aka haife ni, a nan na tashi, a nan na rayu. Daidai da gurin sana'ata kowa ya sani. A nan nake wuni, kowa ya san inda nake, amma yaya za a kalle ni da wancan abun kawai saboda wasu zo sun yaɗa jita-jita kuma har a yadda da haka kuma a riƙa jifa na da abun? Dan Allah in aka tafi da ni a haka an min adalci?
Allah zai taimake ka a cikin wannan hali da kake ciki. Allah ba zai ƙyale ka ba. Tunda kana gaskiyarka, Allah kuma ya san gaskiyarka, ya san me kake yi na gaskiya, shi ya san zuciyarka. Sabida haka surutun masu surutu ga baki ɗaya Allah ba zai ba su nasara kan dukkan abubuwan da suke yi ba.
Alhamdulillah, wato na ji daɗin wannan bayanin naka. Na shiga damuwa matuƙa da gaske. Dan kaga yau ba ni da niyyar zuwa dandali saboda kawai gurmin nan ma duk da ina son zuwa gani, amma sai na ji kawai ni saboda wannan abubuwan abin ya dame ni. Amma wannan maganganun da muka yi da kai sun sa na samu nutsuwa. Ina ganin zan iya zuwa.
A'a, ai telefari bai dace a ce a je wurin casin nan ba kai ba. Tunda ka ga yau kwanan zaune za a yi ana cashewa da kiɗan gurmi, kuma jama'a su dinga zuwa ana ina telefari, inna kai ƙaurin sunan nan a ga baka wajen nan gaskiya za a san da wata damuwa. Saboda kawai mu kwashi jiki mu je kawai a cashe.
A'a, mu tafi kawai.
Saboda haka mu je wurin a cashe a gaban mu.
Alhamdulillah.
Yayi kyau. Tare da baba ya miki ya ce ai noman Wallahi.
Wallahi gwanin sha'awa.
Ba ga shi yanzu an samu arzikin noma ba. Eh wallahi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Jama'a, na ji daɗi da Allah ya haɗa ni da ku a nan. Dama gida nake ta so zan je. To kuma kawai sai na goku shine nake ta gudu gudu. In samu in zo in same ki. Dama kasuwa na je na ɗanyo miki ɗan siyayya. Shi ne na kawo miki.
Allah sarki.
Ke?
Ke ka ki karɓa. To in baki sani baki sani daga yau. Shine fa mutumin da nake gaya miki ya fasa mana tulu a bayan gari.
Dube shi kamar mutumin kirki. A ce idan aka koma ɗaya gefen mutumin banza ne.
Kawai mu sa masa ihu.
Kamar ya? Mene muku bayan Allah? Me haka? Me Mene muku?
Kai, me haka? Me haka?
Waɗannan bayan Allah ban san me suke nufi da ni ba fa suke min wannan abin. Wai me haka ne? Mene muku ne wai?
Me ya muku da za ku masa wannan wulaƙanci? Wannan ai hauka ne.
Ba komai. Kar ki damu. Na san menene. Wannan yana daga cikin adawa da ake yi da soyayya da take tsakanina da ke. Kuma Allah ya da ba dai mutum ba sai Allah. Tsakanina da ke ginin da aka yi shi da tubalin toka shi ke rugujewa ba irin ginin da ne ba.
Ta yaya zan taimake ka?
Kar ki damu kanki, zan iya taimakon kaina. Ki dai ki min addu'a. Matuƙar kina ƙaunata, babban burina ni in ga na faranta miki rai. Sai mun yi magana.
Kun kyauta. Kun yi daidai. Amma ku sani ɗan adam ba abun wulaƙantawa ba ne. Sai ka ce wa'insu jahilai, amma kun ban kunya wallahi.
Ke yanzu akan wannan mutumin kika tsaya kina gaya mana magana? Ba ki san halin shi ba ne.
Ki lallata. So ne ya rufe mata ido. A sannu za ta gano gabas.
Ai ku ƙyale ta. Muna nan da ku, zai nuna mata ɗaya fuskar. Idan ya nuna mata ɗaya fuskar, a nan za ta dawo ta san cewa muna gaya mata gaskiya ko ce.
Da wuri ma kuwa.